Idan ba ka yi subscribing a wannan channel ɗin tamu ba, ka yi ƙoƙari ka yi, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ko sabon abu za ka gani a wayanka cikin sauƙi.
Ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Ba na so ki manta da ni ko da ba na raye sahibata. Ko jini da hanta sun kama ne da sanki babu mai hanata. Ko ina mafarkai cikin dare sai ina yawan tunata. Na yau rashin ki, ki saran ki zana rasa rayuwata masoyiya. So ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Damuna da rani ina tuna ki ne da na gano furanni. Ba abin da zai sa mu rabu ni da ke hakan yake tsammani. Na yau tunani auren mu na zuwa hakan yana tsammani. Sai na ji ni na zamo wani jarumi da na gane ki ga ki gani masoyiya. So ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Mai farin idanu yawanki ya wuce ɗawi su gun kwatance. Ga ki doguwa fara mai sufa garin mu kira ke ta zance. Ga ki ɗaliba gurin karatu ajin kukin yi zarce. Kuma na sani ko a ƙawaye da ke ake kwatance masoyiya. So ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Duniya akwai faɗi cikin take na fitar zaki zan min mata. Ko da zan kira sunan ki sai dai na ce da ke ƙanwata. Babu wani ɗan mafari da za ya sa na yau rabo da ke aminiyata. Na fi so kura mutuwa za ta je da ke ta je da ni ƙanwata masoyiya. So ruwan zuma ne masoyiya ta zo ki bani isha saboda ƙauna. Akasin ganin ki idaniyata tana zubar da ƙwalla. Na sani babu tambaya kunuwa na kalamanki ne suke jira. Zana jure duk awoyi yini guda ke ɗaya nake zaman jira. Ni Adam M ɗin waƙa naki ne ki sa a ranki babu ranar da za mu yo rabewa.